Shi wannan ya ce yana zuwa cin kasuwar ƙauye ne a Galda, la'alla kuma ba wai iya Galdan kake zuwa ba, kana zuwa su Gamawa da sauran irin a kasuwoyin ƙauye, kuma nan ma akwai masu zuwa ba mutum ɗaya ba. To idan har mutum yana zuwa kasuwar ƙauye, ko da yana zuwa kasuwar duk sati, tunda dukkan kasuwannin suna ci ne duk sati. To idan har mutum yana zuwa, ya ce yana zuwa kasuwar kuma yana yin ƙasar a kasuwar Galda, jihar Gombe ko? To idan har ya zama mutum yana zuwa kasuwa, kawai komin yawan zuwansa kasuwar, ko kullum yake zuwa, in dai ba garinsu ba ne, kawai lissafin da zai yi, yaya tazarar tafiyar kasuwar da garin da yake. In har tazarar kasuwar da garin mutum ya kai mil 48 a kan abin hawa da yake zuwa, to ba shi da wata matsala. Kawai duk sallah mai raka'a huɗu zai mai da ita ya sallace ta raka'a biyu, shi kenan kun ga ƙasaru kenan ba? To ba matsala, a kowane lokaci mutum zai iya yin ƙasaru. Idan ya yi ƙasarun sallarsa ba matsala. Shi idan har tazarar tafiya ta kai mil 48, to ba a da damuwa don an yi sallar ƙasaru, Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi wannan sallah. Amma idan garin kuma ya zama bai kai mil 48 ba, to idan mutum ya yi ƙasaru kuma wannan sallar ba za ta zama karɓaɓɓiya ba. Don haka wannan shine, wallahu a'lam.